Aka gane cewa akwai wani abu wanda za a iya ji daga bakina a wannan guri. Na yi niyyar da aka ayyana haka gare ni in zame in gudu, aka tabbatar da ni aka ce sai na tsaya. To sai dai shi wanda ake magana a kan shi, idan aka zo halarar shi, to shi kaɗai ne babba. Duk wanda ba shi ba to kuma yana ƙasan shi. Wa kullu kabirin indahu lasagiru. Duk girman mai girma gaban manzon Allah to sai kaga kankani ne. Ba komai zan faɗi ba a wannan bigire mai albarka. Malamai suna ta shayar da mu abubuwan da ya kamata a ce a tsaya a saurara, don wallahi za a amfana. Kamar yadda malam ya faɗa, guri ne da ya kamata a ce sai an biya. Wannan malaman duka a gari a ce ka je ka nemo su, an haɗa ka. Dr. Lawi a ce ka je ka nemo shi har ka samu damar karatu a gaban shi, an haɗa ka da aiki, sai ka yi da gaske. Malam Abubakar Maɗatai, ka je ka samu fursar da za ka samu wani abu ka ji daga gare shi, sai ka yi da gaske. Amma makarantar Maulidi duk gasu ta tattaro muku su kyauta, ai sai dai a ce alhamdulillah. To wata dama ce da ya kamata kowa ya buɗe kunnensa ya kwankwaɗi abin da waɗannan mallumma suke faɗa cikin girma da ƙadarin wannan annabi mafi girma da buwaya, wanda Allah bai biyin tashi a cikin isa ba. Tun ɗazu duk abin da malaman nan suke gaya mana shine manzon Allah kawai. Yanzu malam ya gama jawo baituka, in ya jawo baitukan sai ya ƙara haska maka me ake nufi cikin nuna daraja da girman manzon Allah cikin wannan baituka. Akwai baiti guda ɗaya wanda ni akan shi zan taƙaice magana tawa duka, wanda Imam Alfazazi yake faɗa: wa hasbuka ma qad jaa fi suratil Fath. Iya wannan baitin kawai ya ce akan girma da isar annabi, ya ce ka kawai ya ishe ka abin da ya zo cikin suratul Fath. Saboda shi Alqur'ani shine littafin da ya tattare duk wani abu da ake so a ji a manzon Allah, Qur'ani ya tattare. Allah yana gaya mishi: inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. To lallai abin da wannan sura ko ayat ta tattare abu ne mai girma da ya kamata a ce al'umma tana komawa kallanta kan irin abin da Allah yake ishara akan girman manzon Allah. A dunkule, manufar Allah cikin bayi shine bin Muhammadu Rasulullah. Abinda annabi ya zo da shi a tsaya a kula da shi da kyau, abin da annabi ya ce a bari a tsaya a bar shi da kyau. Daga ƙarshe ina ƙara ba mu shawara musamman a wannan zamani iri na yara da kuma matasa, kai har ma manyan, adage da neman ilimi. Rashin karatu shi yake janyo mutane su ta faɗawa inda bai kamata su faɗa ba. A yi ta wasa da tunanin mara tunani, kai har ma wanda yake tunanin yana da tunanin. To ilimi shine zai zama ma wata igiya wacce za ka kama ka dinga ganin gabanka. Kar ka zama imma'atun bi ta zaizai duk inda aka kaɗa ka kai ne. A dage malluman nan a makale a dinga karatu, insha Allah za a samu abin da ake nema. Allah bai yi kamar manzon Allah ba, kuma ba zai yi irin shi ba.
An ƙare girma daga kan annabi, kuma ba wani girma saman na manzon Allah. Justa qadaran fama amamaka khalqun fawqaka Allah wal baraya wara'u. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.